فصل في الصداق.
Fasali da zai mana bayani a cikin sadaki.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Daga Lajfai.
عن أبي العجفاء رضي الله عنه قال:
An samu daga Sayyidina Abu Al-Ajfai, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa. Kamar yadda muka ji, wato wannan fasali ne wanda zai mana bayani akan sadaki, sadaki na aure. Mun fara yin bayani akan abin da shari'a ta ajiye dangane da abin da ya danganci sadaki, da bayani akan cewa sadaki yana da adadi ne ko ka ba shi da adadi. Mun ji bayani akan wannan, cewa ba shi da iyaka, sannan kuma ba shi da wani kaidi guda ɗaya, illa wato hadisin da suka zo akan magana kaidin. Imam Malik, Allah ya kara masa yadda, ya tsaya akan cewa wato dinari 4 shi ne aƙalla sadaki, kada ya gaza daga haka. Da kuma sadaki ba shi da abin da yake adadi kaza shi lallai, kada ya wa lallai sai ya kai adadi kaza, sai dai ka adadi kaza, amma lallai ba za ka ce kuma ga iyakarsa ba. Zai iya tafiya gwargwadon abin da mutum yake da damar da yake da ikon da zai iya bayarwa, amma ba shi da wani adadi ma'alumi in banda kamar mu a Malikiya an ce wato aƙallansa shi ne rubu dinari, wato dinari 4, wanda yake abin da kuma shi ne ake yankan hannu a kansa. Sannan za mu ci gaba da kuma bayanai da suka zo akan abin da ya shafi sadaki. Shin sadaki dole sai da kuɗi za a ba da shi? Ana iya ba da shi ba da kuɗi ba, da gida ko da wata kadara, ko kuwa da hatta ma da aiki. Ana iya ba da sadaki da aiki, da sauran bayanan da suka danganci wannan. Shi da wannan za mu ci.
قال حدثنا عمر رضي الله عنه فقال:
Eh, da Abu da Alfai ya ce sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa.
ألا لا تغالوا في صداق النساء.
Yace sai na Umar ya ce, na'am, ya ku mu'minai musulmi, kada ku wuce gona da iri a wajen sadaki. Kada a ce sadaki sai ya kai 100,000 kaza, ko sai ya kai miliyan kaza, an sami guluwi a ciki. Sai na Umar ya yi kan cewa kada a dinga wuce gona da iri a kan sadaki.
فإنها لو كانت مقرة في الدنيا أو تقوى عند الله كان أولاه بها النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai na Umar, Allah ya ƙara ta gare shi, idan da misali zurfafawa a cikin sadaki wani abu ne wanda yake na wani abin burgewa ko wani abin da yake da alkhairi, da wanda ya kamata ya fi kowa ba da sadaki mai yawa shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma sai mu duba mu ga shi sadakinsa da yake bayarwa. In dai har sadaki ba da sadaki abu ne mai yawa, wato ba da sadaki da yawa shi ne cinyewa, shi ne burgewa, to shi ya kamata sadakin nan na sadakin nan ya fi kowa yawa, to shi yake bayarwa.
ما أسقط رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسائه، ولا أصدقت امرأة من بناته أكثر من 12 أوقية.
Sai na wani ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba bayan da sadakin wata daga cikin matansa ba, ko kuma wata ‘ya'yansa mata da ya aurar ba a ba su sadakin da ya wuce ukiya 12 ba. Iyaka kenan. Wala matansa da ya aura sallallahu alaihi wasallam, wala kuma ‘ya'yansa da ya aurar ba wadda aka ba sadakin da ya wuce ukiya 12. To ashe kenan inda ba da sadakin da yawa kan bugu abu mai yawa a bayar wani abu ne mai kyau, to da manzo Allah ya fi kowa. Dan duk abin da yake kyawa manzo Allah ya fi kowa yinsa. Wa ya kai shi yawan nafila? Wa ya kai shi yawan tsoron Allah? To da sadaki da yawa abu ne mai kyau, shi ma da ya fi kowa. Yanda ya fi kowa a can, anan ma sai ya fi kowa. Amma sai tsaya tsaka tsaki. Khairul umuri awsatuha.
رواه أصحاب السنن.
Ashabu sunan suka rawaito wannan.
وتزوجت امرأة من بني فزارة على نعلين.
Wata mace daga ƙabilar Banu Fazarata ta yi aure, an aurar da ita akan sadakin takalma biyu. Takalmi guda biyu shine sadaki. Eh? Mace ta yi aure akan sadaki, amma sadakin nan takalma ne guda biyu, ma'ana a ce sawo biyu, guda huɗu kenan, kafa biyu. To takalmi guda biyu nawa ne? Kaga kenan ana iya yin sadaki ba lallai sai da kuɗi ba. Wani abin da yake na haja ko wani abin amfani ana iya yin sadaki da shi.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرضيت من نفسك ومالك بنعلين؟
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan mata, yanzu ke kin yadda a cikin dukiyarki a karan kanki kin yadda sadaki ke zama takalma guda biyu? Kin yadda? Ke da za a aura a baki sadakin, kin amince?
قالت: نعم.
Ta ce, ya Rasulullah, na amince.
وأجابه.
Saboda haka manzo Allah sai ya halatta haka. Ashe kenan sadaki komai kankancinsa, in aka samu yarjejeniya, ita wadda za a ba sadaki ta ce ta yarda, to ko takalmi ɗaya ne, in ta ce ta yarda shi kenan sai a ɗaura aure akan haka. In dai ta yarda, tunda sadakin nan haƙƙinta ne, dan a nuna maka cewa haƙƙinta ne ma hatta wato uba ce haka in ya karɓi sadakin nan, shi uban yar wanda ya haife ta, abin da aka fi so in ya karɓi sadakin nan ya ɗauka ya bata a hannunta, ta abin da ta ga dama da shi. Ba shi da wato tilas akan sadakin yarsa. Ya bata abinta ce abin da ta ga dama da shi, haƙƙinta ne, Allah ne ya bata. Sai dai zai iya bata shawara. In ta ga dama ce sadakin nan kawai kaji za ta so ta ci, ta ci kaji da kuɗinta, ba shi da dama ya ce mata a'a. In kaya za ta siya, shi kenan, duk abin da nake so ta sadakinta nata ne. Saboda wani ɓangare na jikinta kusan aka siya da wannan sadakin, saboda haka tun da jikinta aka siya, to wannan abin shi ma na jikinta ne, nata ne, abin da ta ga dama da shi. Na'am.
رواه الترمذي وصححه.
Al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne sahihi.
عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل:
An samu daga sai na Uqbah dan Amiru, Allah ya kare da gare shi. Yace lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa wani mutum:
أترضى أن أزوجك فلانة؟
Shin kana so na aura maka wance? Manzo Allah ya nemi wannan daga gare shi, kana so na aura maka wance? Ya faɗi sunanta.
قال: نعم.
Sai ce, ya Rasulullahi, ina so.
وقال للمرأة: أترضين أن أزوجك فلانا؟
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ita matar, yaya ke kuma kina so na aura miki wane? Yadda aka tambaye shi haka aka tambaye ta.
قالت: نعم.
Ta ce, ya Rasulullahi, ina so. Kenan ita ta amince, shi ma ya amince.
وزوج أحدهما صاحبه.
Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurarwa da kowanne abokinsa. Aka auren masa da ita, ita ma aka auren mata da shi.
فدخل بها ولم يفرض لها صداقا.
Kuma aka ɗaura wannan aure, wannan miji nata ya tare da ita, amma bai ba ta sadakin ba. An ɗaura aure amma ba tare da an ba da sadaki hannu da hannu ba.
ولم يعطها شيئا.
An ga kenan wannan darasin yana nuna mana hanyoyi daban-daban na sadaki. Mun ji hanya ta yadda ake ba da sadaki da kuɗi, a ba da sadaki da kuɗi kamar uƙiya 12. Mun ji kuma yadda ake ba da sadaki da wani abu kamar riga ko takalmi, shi ma zama sadaki. Sannan kuma mun ji inda ake ɗaura aure da sadakin kuma a tare ba ma ba da sadakin ba, kamar yadda Annabi sallama shi ya ɗaura wannan auren, an ɗaura aure amma kuma shi mijin bai ba da sadaki ba, da niyyar cewa zai bayar nan gaba. Sadaki ne kenan ila ajali, ana yin sa, amma an fi son sadaki ya zama naƙadan. A ran da aka ɗaura aure, a lokacin da aka ɗaura aure, a kawo sadakin nan a gaban shaidu, kowa ya ga cewa wane ya ba da sadakin wanci. An fi son haka. Saboda mai? Saboda abu biyu. Abu na farko, a girmama matar, a nuna martabata, darajarta. Abu na biyu, wato iyayenta su ma a martaba su, a darajanta yar, a darajanta iyayenta. Amma ana iya yin aure da sadaki ila ajalin, ce zan ba da sadakin nan bayan wata 3 ko bayan wata 4 ko bayan shekara ɗaya, ana iya yi.
وكان ممن شهد الحديبية.
To shi wannan sahabi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura masa aure da wannan mata kuma bai ba da sadaki ba, kuma har ya tare da ita, ina daga cikin wanda ya halarci yaƙin Hudaybiya.
وكان من شهد الحديبية له سهم بخيبر.
Kuma ya zama duk wanda ya halarci yaƙin Hudaybiya to an ba shi wani rabo na gani mai yaƙi a Khaibaru.
فلما حضرته الوفاة.
To lokacin da mutuwa ta kusanto masa,
قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم زوجني فلانة.
Ta ce to fa, sai ce akwai fa nauyi a kaina. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura min wanci, ya faɗi sunanta.
ولم أفرض لها صداقا ولم أعطها شيئا.
Kuma ban ba ta sadaki ba, ban kuma wato kaddara mata wani abu a cikin sadakin ba. Haka na aure ta kuma haka ya tare da ita.
وإني أشهدكم أني أعطيتها من صداقها سهمي بخيبر.
Ce to ɗan uwana sahabbai, ku zama shaida. Hakika ne ina shaida muku cewa duk abin da aka bani na sadaki na rabona na ganima da aka bani ta Haibaru, to na ba da shi, na sanya shi zama shine sadakinta. Gaba ɗaya duk abin da na samu ya zama sadakin wannan aure da maza Allah ya aura mu ita.
فأخذت سهما فباعته ب100,000.
Sai ta karɓi wannan rabo nata ta siyar da shi da dirhami 100,000. Dirhami 100,000. To kun ga ashe kenan sadakin kuma yana iya tafiya sama. Yadda ake yinsa da takalmi ƙwaya ɗaya ko takalmi biyu, ana kuma yinsa da kuma dirhami 100,000. Ana yinsa ƙasa, ana yinsa tsaka-tsaki, ana yinsa kuma da yawa ɗin. Kowanne ya auku a zamanin shugaba alaihi salatu wasalam.
رواه أبو داود.
Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
Shi sadaki yana tabbata da abin da miji da mata suka yarjejeniya a kansa. In suka yarjejeniya a kan abin da suka yarda da shi, shi kenan zai iya zama sadaki. Kamar yadda wannan Mata da aka ɗaura aurensu, shugaba ɗaura aurensu alaihi salatu wassalam, ya ce me aka ce me sadakin ka? Ya ce takalmi guda biyu. Sai ya tambaye ta, kin yadda? Ta ce ta yadda. Saboda haka manzo Allah ya ɗaura aure akan takalmi guda biyu. To kun ga ittifaqin da suka yi, to shine ya tabbatar da cewa a iya ɗaura musu auren, kuma auren ya inganta. An yi sanda shi ma manzo Allah sallama ya ɗaura auren, wato wanda aka bashi matar, shugaba ya ce masa me za ka bata na sadaki? Ya ce babu, ina son matar amma babu sadaki da zai bayar. Tafi gida ka je ka duba ko za ka samu wani. Ce ya je ya duba ya duba bai samu komai ba, ya ce koma dai ka sake dubawa. Iltimis walau khatiman min hadidi, ko zobe na bakin ƙarfe je ka kawo ya zama sadaki. Ce ya je ya duba zuban bakin ƙarfe shi ma babu. Ko? Amma a ƙarshe shugaba ya aura masa ita, ya ce to da ya tabbatar da shugaba ya tabbatar ta ba shi da komai, sai ya ce to kana da wani abu na alƙur'ani, ka haddace waɗansu surori na alƙur'ani? Shi ya haddace sura kaza kaza kaza. To zan aura maka ita da sharaɗin ka koya mata waɗannan surorin da kake da su na alƙur'ani. Aka ɗaura aure akan cewa a bata ibata abin da yake da shi na alƙur'ani shine a matsayin sadaki. Ita ta yarda, shi ya yarda, aka ɗaura aure akan haka. To kun ga nan sadaki ne kuma ba da kuɗi ba. Can wancan sadakin da muka ji muke magana a kansa na takalmi, takalmi ai nau'i ne na kuɗi. In an sayar za a iya samun kuɗin. Sannan kuma aka zo aka yi ɗaurin auren da kuma abin da yake na aiki. Alƙur'anin nan ai aiki ne. Ka je ka koyi, ka dukufa koyi karatu haka iya, haka haddace, ka samu wanda ka samu, ka auren maka da mata kan cewa kai ma za ka koya mata wannan aikin da kai wahala ka sami ilimi ta kansa, ai shi ma aiki ne. Ba shi ana ba da sadaki da aiki kenan. Wannan alƙur'anin da ya koya kuma ya koya mata aiki ne. Saboda haka ana iya ba da sadaki da aiki wanda ake ba da shi da kuɗi. Na.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
Daga sayyidina Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa.
لما تزوج علي فاطمة رضي الله عنها،
A lokacin da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya auri na Fadima, Allah ya ƙara yadda gare ta.
قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعطها شيئا.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ya ce da shi, to ba ta wani abu na sadaki. Ka ba ta wani abu a matsayin sadaki.
نعم. قال: ما عندي شيء.
Mun ji fa. Matsayin na Sayyidina Ali karamallahu wajahu. Saboda duniya ba ɗauke ta bakin komai ba. A ba shi yadda babu irinta. Duniya da lahira babu irin sai na Fadima. Amma an ba shi ita kuma Allah bai hore masa kuɗin da ya ce gashi shine sadakinta ba. Ba shi da shi. Allah kuma ya san ba shi da shi din.
قال: أين درعك الهضمية؟
To sai shugaba alaihi salatu wasalam ya ce to ai na san kana da wani silke na hudamiya, na wato Hudamu ibn Muharimi, ibn Muharimi. Kana da wani silke mai tsada. Ka ɗauko wannan silken mun ka bata shi zama shi ne sadakinta. Ina yake? Sai ce akwai shi.
قال: هي عندي.
Sai ce tana nan, silken nan yana guri na ya Rasulullahi.
قال: أعطها إياه.
Sai ce ka bata wannan silke naka ya zama shi ne sadakinta. Sai Sayyidina Ali ya bata. Kun ga kenan na Fadima alaiha salam da wani abu na silke ba da kuɗi aka ba da sadakinta ba. Irin yadda aka ba da sadakin waccan sahabiya da takalmi, ita kuma da silki aka ba da sadakinta. An ce ana kiranta wannan silki, ana kiranta hudamiya. Ɗayan biyu, ko dai saboda ana danganta ta zuwa wato Hudamu ɗan Muharibu. Shi Hudamu ɗan Muharibu wato wani mutum ne gwani, ya ƙware ƙware wajen iya ƙera silke.
In yi kera maka silke, to kamar yanzu ne a ce an samu wani telan da in yi ɗinka riga ya zuba mata aiki, za ta fi kowace riga tsada. To kamar irin wannan ne. In ya ƙera wato silke, to nasa ƙera ya fi na kowa, saboda duk ƙarfin takobi in aka buga shi ba zai iya fasa shi, ya ratsa shi ita da jikin mutum ba. An gani ko? Saboda haka wasu ma suke cewa an kira ta hudamiya yana tuhaddi musluba, tuhaddi muslufa, tana daddada kansa kula in aka datsa su a jiki. In dai sai na alisa wannan hudamiyar, to duk saranka a banza, in ka sara sai da takobin kai kare, wannan hudamiyar za ta tare wannan saran naka, ba zai je inda yake ba. Eh, to wannan silken shi manzo Allah ya ce sai na Ali ya ba da shi zama shine sadakin sa na faɗi mutu.
رواه النسائي وأبو داود والحاكم وصححه.
Imam Nasa'i da Imam na Abu Dawud suka rawaito wannan hadisi, da kuma al-Imam Hakim shi ma ya inganta shi.
والله أعلم وأعلم.
Allah ne maɗaukaki kuma shi ne masani.
قد يكون الصداق عملا.
Eh, gashi, sadaki yana iya zama aiki. Ka ba da sadaki, amma da sadaki ya zama aiki ne za a yi shi, ba kuɗi za a bayar ba.
عن سهل بن سعد رضي الله عنه
An samu daga Sa'adu ɗan Sa'adu, Allah ya ƙara da gare shi.
أن امرأة جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce haƙiƙa wata mace ta zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقالت: يا رسول الله، جئت لأهب لك نفسي.
Ta ce, ya Rasulullahi, na zo ne don ne maka kyautar kaina. Na zo in baka kaina ya Rasulullahi.
ونظر إليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فصعد النظر إليها وصوبه.
An ga a nan kuma wannan hadisi yana nuna mana halaccin mace ta ga babban mutum mai daraja, mai martaba, mai daraja, ta ce tana son sa. Ba laifi ba ne haka. Eh, ta hango wani abu na albarka da ke tare da shi, ta ce tana ƙaunarsa, tana son ya aure ta. Don ga wannan matar ta yi haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi wa kanta, ta yi manzon Allah ta yin kanta. Ba laifi ba ne. Mace ta ga mutum mai albarka ta yi kwaɗayin cewa ta jingina da wannan albarkar. Haka kuma shi ma mutum ɗin ya ga mace mai albarka wadda tana cikin asali na albarka, ya so ya haɗu da wannan albarkar, ya nemi aurenta saboda wannan alkhairin da ke tare da ita. Duk ba laifi ba ne. To wannan mace da ta zo ta ce tana son a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama miji a gare ta. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle ta sosai, ya dube ta tun daga sama har ƙasa. Shi kuma wannan yana halatta mana, ya halatta matar da kake tunanin za ka aure ta, ka dube ta, ka kalle ta sosai, ka kalle ta sosai, irin yadda wato za ka gamsu da irin ƙira da take da shi, kuma ya zama a cikin kallon da za ka yi mata ya zama ka ga wani abin da zai ja hankalinka ya zuwa auren nata. Shi ma wanda yana nuna haka. Makhdubaka ka dube ta sosai, ka ganta ta ganka, ta ganka yadda ya kamata, ka ganta yadda ya kamata.
ثم دعا رأسه.
Sannan bayan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ganta ya kalle ta, kuma sai sun koyar da kansa ƙasa.
فلما رأت المرأة أنه لم يقض فيها شيئا جلست.
To wannan sun koyar da kai da shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi bayan ya kalle ta, ya sun koyar da kansa ƙasa. To sai gane cewa shugaba alaihi salatu wasallam ba shi da buƙatar aurenta. An fahimta ko? To da ta gane haka cewa abin da take so a mataki na farko ba ta same shi ba, sai ta sauko ƙasa. Eh.
وقال فقام علمه جلست، فقام رجل من أصحابه.
Eh, to sai ta zauna, ta fahimci cewa ba da buƙata auren nata. Da ta zauna sai kuma wani daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai ya miƙe tsaye.
وقال: يا رسول الله، إن لم تكن لك بها حاجة فزوجنيها.
Sai ya Rasulullahi, in ba da buƙatar aurenta, ya Rasulullahi, ina so ka aure mun da ita, ni ina son ta. Eh.
وقال: هل
Wanda ta so shugaban halitta Allah bai sa ta samu ba, kuma ga ta samu sahabin Annabi. Ai kun ga an samu. Eh, an samu albarka da ta manzo Allah, an same ta. Eh. Allah ya ba mu albarkacin su.
وقال: هل عندك من شيء؟
Shugaba ya ce to kana santa, na ji kana santa, kana da wani abin da zaka bata sadaki da shi?
قال: لا والله يا رسول الله.
Ce a ya Rasulullahi, wallahi ba ni da fada komai, ba ni da abin da zan ba da sadakin da shi. Babu.
قال: اذهب إلى أهلك فانظر هل تجد شيئا.
Shugaba ya ce to koma dai, ka je gida gurin iyalanka, ka je ka laliba, ka laliba, ko za ka samu ɗan wani abu wanda zai zama sadakin.
فذهب ثم رجع فقال: لا والله يا رسول الله ما وجدت شيئا.
Ya tafi, ya je ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, bai samu komai ba. Ya dawo ya ce wallahi ya Rasulullahi ba samu komai ba, babu wani abu.
قال: انظر ولو خاتما من حديد.
Shugaba ya ce koma dai, ka je ka sake lalibawa, in za a samu ko da zobe ne na baƙin ƙarfe, ba na azurfa ba, ba na zinare ba, zoben baƙin ƙarfe je ka kawo, in ka zo da shi za a ɗaura auren nan.
فذهب ثم رجع فقال: لا والله يا رسول الله ولو خاتما من حديد.
Ya tafi, ya je sake lalibawa, ya laliba, ya laliba, ya dawo, ce ya Rasulullahi wallahi na je na dawo kuma ina shaida maka cewa wallahi ko zoben baƙin ƙarfen babu, ba a da shi. Kaga kenan wannan yana nuna abin da zai kai bakin sa ma ba shi da shi. Haka ake irin wannan rayuwa a wannan lokaci.
ولكن هذا إزاري فلها نصفه.
Sai ce amma ya Rasulullahi, iya abin da na mallaka wannan mayafin nawa, na yarda a raba shi biyu, a ba ta rabi, ni kuma haƙura da rabi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ما تصنع به ذلك إن لبسته لم يكن عليها منه شيء.
ya ce to me za ta yi da wannan mayafi naka, wannan idan aka raba shi biyu, idan ta samu abin da ta ɗaura, to kai kuma baka da komai, za ka zauna haka kenan?
وإن لبسته لم يكن عليها منه شيء، وإن لبسته لم يكن عليك منه شيء.
Eh, kai kuma idan Eh, kai kuma idan kai ka ɗaura naka, to natan ba zai ishe ta ba, in ita ta ɗaura nata, naka ba zai ishe ka ba. Mayafi ne na mutum ɗaya, ya za a ce a raba mutum biyu? Ba zai wadatar da kowane daga cikinsu ba. To ya za a yi?
وجلس الرجل حتى طال مجلسه.
To sai wannan mutum, wannan sahabi sai zauna, ya yi shiru har dai zaman nasa zama ya tsawaita, ya shiga cikin damuwa.
ثم قام فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم موليا.
To sannan sai ya kawai sai ya miƙe, sai ya ga shugaba su alaihi salatu wasallam, sai manzo Allah ya gan shi ya fita, ya bar gurin, ya kama hanya ya tafi.
وأمر به فدعي.
Shi manzo Allah ya ce a kira shi, a kira mu shi, a kira mu shi. Sai aka kira shi.
فلما جاء قال: ماذا معك من القرآن؟
Da ya zo sai shugaba ya ce masa to kana da wani abu na daga surorin Alƙur'ani? Ka haddace wani abu na Alƙur'ani?
قال: معي سورة كذا وسورة كذا، عددها.
Sai ce ya Rasulullahi, lallai ina da hadda sura kaza da sura kaza da sura kaza. Ya ƙirga iya adadin abin da ya san yana da su.
قال: أتقرأهن عن ظهر قلبك؟
Shugaba ya ce kana riƙe da su, za ka iya karanta su a cikin bayan zuciyarka, ma'ana kana riƙe da su kyankyan inda kake hadda Fatiha ka haddace su haka.
قال نعم.
Ya ce na'am ya Rasulullahi, sun rabu sosai, ina riƙe da su ko yaushe nake zan kawo su.
قال اذهب قد ملكتكها بما معك من القرآن.
Manzo Allah sallama ya ce to je ka, na mallaka maka ita, na aura maka ita da abin da yake a gare ka na alƙur'ani. Na aura maka ita da abin da yake gare ka na alƙur'ani. Sadakin aurenku shine alƙur'ani ka koya mata. Anan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sadaki da alƙur'ani, ya ba da sadaki da aiki, inda isa a ba da sadaki da kuɗi, to kuma ya sa an ba da sadaki da aiki.
وفي رواية زوجتكها بما معك من القرآن.
Eh, wata riwaya na aura maka ita da abin da yake da kai yake a gare ka na alkur'ani. To saboda haka a nan wato al-Imam Shafi'i limaman namu sai suka samu sabanin fahimta akan yiwuwa da halaccin aurar da mace da wani abu na alkur'ani kamar da ya zo a nan. Al-Imam Shafi'i ya ce ya halatta mace in ta yarda a aura mata miji ya zama sadakin da zai bata ya zama alƙur'ani ne zai koya mata, koya mata in shi yana da shi. An gani ko? Shi ma Imamu na Ahmad ibn Hanbalin ya zama ya bi sawun fahimtar al-Imamu Shafi'i, shi ma kan cewa ya halatta a yi haka ɗin. An gani ko? Amma shi Imamu Ahmad ibn Hanbalin shi ya ƙara cewa ya halatta, amma fa wannan makaruhi ne, abu ne ba a so, amma ya ƙure ya zama sai haka ɗin, to ya halatta ya haka ɗin, in ji shi Imam Ahmad ibn Hanbal. Shi Imam Shafi'i mai lakan ya halatta, ya ce kawai za a iya yi. To shi kuwa na Imamu na Malik, Allah ya ƙara masa yadda, da shi da ɗan uwansa Imamu Abu Hanifa ba su yadda da wannan ba, ba su yadda a ba da sadaki da cewa sadakin da zaka ba mace ne koya mata alƙur'ani ba, su ba su yadda da wannan ba. Kenan sai suka ɗauki wannan kamar ababun wata hususiya ce ta manzon Allah, shi kaɗai ya isa ya haka, amma wani ba zai ɗaura aure ya ce ya ba da sadaki a cikin karatun alƙur'ani in ba manzon Allah ba. Eh, to an gani. Amin.
Wata tambaya da wani yayi.
To.
Wai wani ne ya ce wai in ana son ƴarsa mutum yau manzo Allah salati guda kaza shi ne sadaki.
To, idan wai wani ya ce wanda yake son yarsa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam salati guda adadi kaza ya zama sadaki. To, shi idan ya zama waliyin yar ne ko mahaifi ne ko waliyin da ya kamata ya walicin, ina da damar yi haka, amma kuma akwai damar sai an tambayi yarinya ita ta yarda da hakan, ita ma ta yarda da hakan. Eh, saboda ko wannan takalmin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure da ita da akan sadaki zama takalmi, sai da manzo Allah ya nemi ra'ayinta, sai ya ce to kin yarda sadaki ki zama takalmi? Tace na yarda. To tunda manzon Allah sallallahu alaihi bai daura wata aure ba sai da ya nemi izinin yar ta yarda, sannan sadaki ta zama takalmi. To haka kuma idan uba yana so ya auro da wani yarsa da zumma zai salati adadi kaza, to sai ya nemi shawarar yar tukun in ta yarda.
Kamar su Malikiya da aka ce hususiya ce karatun Qur'ani, wannan ma zai shiga cikin cewa a haɗa shi da wancan na karatu cewa.
Idan har ta yarda, idan yar ta yarda, shikenan. Eh, in dai har ta yarda, ai tana da ra'ayi mai ƙarfi akan hukunci akan sadaki ta ita mace. Eh, in dai har ta yarda, shikenan. Eh, alama ta faɗa alai. Tunda an ce ai akwai ma garin soyayyen gari, garin mutu abin da ake ce masa asawik, soyayyen gari wanda za a yi guzurin da abinci da shi na tafiya, in ka kawo ka ce shi ne sadaki, idan mata ta yarda zai iya zama sadaki. Zai zama. Na.
عن أنس رضي الله عنه
Daga sai na Anas dan Maliku, Allah ya kara masa yadda.
Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanta Nana Safiya bintu Huyayyin, sannan kuma ya sanya wato yancinta sadakinta. An kamo ta, wato ta zama tana wato baiwa, ribar yaƙi ce, sai ta faɗa hannun wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake ce masa Sayyidina Dihiyatul Kalbi. Dihiyatul Kalbi. Wannan sahabi yana da tarihi sosai. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa so da yawa idan mala'ika Jibril zai zo masa, in zai kawo masa wahayi, in dai zai zo masa a surar ɗan adam, to ya fi zo masa a cikin surar Dihiyatul Kalbi. Sai kamar Dihiyatul ya zo masa. Ba sahabin da yake masa kama da Jibrilu in ya zo masa a cikin sufan mutane irin Dihiyatul Kalbi. Sai ta faɗa hannunsa. Da ta faɗa hannunsa, wato ya zama ta zama mallakinsa. Shi kuma sai ya yi ithari. Sai ga cewa ita na Safiya mahaifinta babba ne, shi sarki ne a cikin mutanensa. Sarki ne a cikin Yahudawa. ‘Yar manyan mutane ce. Mukamanta da ƙirar da Allah ya bata, sai ya ga ba wanda yake wa sha'awar ya aure in ba manzon Allah ba. Sai ce shi a'a, shi ba zai ɗauke ta matsayin baiwa ba, ya ba manzon Allah ita. Sai da manzon Allah alaihi salatu wasalam sai ya kawo iwadi, sai ya bashi wani abu a madadin ita na Safiya, sai ya ce to na ƴanta ki, ba zan aure ki da mulkul yamini ba, ba zan aure kina baiwa ba, na ƴanta kina ƴa, sannan kuma na aure ki. Saboda girman ki da darajar asalin ki. Manzo Allah ya ƴanta ta, ya aure ta a tana ƴa, ba tana baiwa ba. Zai iya auren tana baiwa, ana auren bayi ai, amma dai ya kiyaye alfarmata da martabarta, sai dai ƴanta ta sannan kuma sai aure ta. Eh, Allah ya ba mu albarkacin su. Wato mahaifinta sarki ne a cikin Yahudawa, sarki ne babba. Yaƙi ya ɓaci, aka ɓace ta, ta zama tufa, sai samu kanta a cikin bayi. Sai kuma Allah ya mata babban rabo. Na.
وجعل عتقها صدقها.
Sai manzo Allah alaihi salatu wasalam sai ya ce to ya maida ‘yan tata shine sadakinsa. Ta zo a gurinsa tana baiwa, to ai idan ‘yanta idan tana baiwa tana neman ‘yanci, ai sai ta ba da wani abu. To bata ba da komai ba, wannan ‘yanta wanda ya mata shine ya zama matsayin sadakinta. An ‘yanta ta, ta zama ‘ya ko an aure ta. Na.
عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ثلاثة يؤتون أجرهم مرتين:
mutum uku ana ba su ladan su haso biyu.
عبد أدى حق الله وحق مواليه.
Bawan da ya zama ya samu kansa a matsayin bawa, amma kuma kullum zai ba da haƙƙin Allah, sannan zai ba da haƙƙin shugabansa. Ya je ya biya buƙatar shugabansa, kuma ya zo ya kyautata biyayya Ubangiji. Irin su Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyya radiyallahu anha, mace ce wadda ta tsere wa mazaje. Sai da Rabi'atul Adawiyya asalinta wato baiwa ce, baiwa ce. Haka ta rayu a wannan yanayin, amma tare da kyakkyawar ƙira da Allah ya mata, amma kuma sai Allah ya ƙaddarta zama baiwa. Ta faɗo hannun wanda ya mallake ta. Shi kuma wanda ya mallake ta nan a duniya Allah ya jarrabe shi da ƙaunarta, ita kuma Allah ya jarrabe ta da ƙaunar Allah. Saboda haka duk sanda dare yayi za ta zo wurinsa, sai ya sayyidi, ko kana da wata buƙata tare da ni? Ina da buƙata tare da ita, sai ta haƙura. Da buƙatar nan tasa ta ƙare, Ko kuma ran da ba shi da buƙata da ita, to idan ta yi alwala ta dinga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai gari ya waye. Banda zaƙin bin Ubangiji ba san komai ba. Allah ya haɗa ta da wato wani babban gwarzo wanda ya riko da hannunta ya tarbiyyarta, sai na Thauban, shine shehunta, shi tarbiyyarta. Ko san ta daɗe fa, ta girma sai da Abdulkadir fa can gaba, ta daɗe. Allah ya haɗa ta da sai na Thauban, isa ta hanyar suluki, tana yi, tana yi, tana yi, tana yi. Tun a lokacin shehun nata Allah ya nuna mata karamomin da ya zama aka nuna cewa har ma ta wuce shehun nata. Idan an yi lokacin da aka sako su a gaba, shi wannan shugaban nata wanda baya son wannan mawqifin da take a kai, so yake kawai ta zama ta bishi, ta zama ba ta wani abu sai more daɗin duniya. Yasa aka dinga jifanta da ita da shehun nata, shi Shehu Thaban. Amma idan aka nan nago hoge aka wurga jifan, tare ake jifansu da shehun nata, sai jifan ya dara akan shehun, amma ita in ya zo kanta sai dutsen ya koma. Kafin ya zo da ya sai jifan zai tuwo haka, amma kamar ya kanta sai ya koma, dutse ɗaya bai taɓa ta. Haka ta rayu. An gane ko? Allah ya ba ta narkakkiyar muhabba ta Ubangiji, har sai da ta kai muƙamin tana cewa zakartuka la abdi bi zalika jannatan wala ataqi naran fa anta murad. Allahumma in kunta ta'lamu anni a'buduka khawfan min narika fa adkhilni iyyaha. In kunta ta'lamu annani a'buduka zama fi jannatika fa harrimni iyyaha. Allah in ka san san da nake maka da begen da nake maka dan kwaɗayin aljanna ka ne, to Allah ka haramta mu aljanna ta. In kuma ka san wato biye da nake maka dan tsoron wutarka nake binka, to Allah ka shigar da ni wutarka. Ni bana bauta maka dan kwaɗayin ka sani aljannarka, bana ƙin bauta maka dan tsoron kar ka shigar da ni wutarka. Kawai ni ina bauta maka dan ina son ka. Ina ƙin bauta maka, ina ƙin saba maka dan ina son ka. Ba zan saba wanda nake so ba. To suna cikin bayi ne wanda sun kyautata biyayyar shugabannin kuma sun kyautata biyayyar Allah. To suna cikin wanda Allah ya kisa suna da lada biyu, manzo Allah ya kisa suna da lada biyu. Eh. Na.
وذلك يؤتى أجره مرتين.
Eh, to na faɗi haka. Eh, akwai wato sanad Annabi sallama ya ambaci irin waɗannan isharorin da akwai su sai Sahih Bukhari na irin wannan maganganu da sufiya suke yi, duk suna da majingina daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna da su daga kitabun lahi. In muka zo inda za a fasa abin kuma za mu fasa Allah yadda. Na'am.
نعم، فذلك يؤتى أجره مرتين.
Wannan ana ba shi ladansa sau biyu. Ladan yayi biyayya ga shugabansa kuma yayi biyayya ga ubangijinsa.
ورجل كان عنده جارية وضيئة فأدبها فأحسن أدبها.
Abin da nake son gaya muku, a cikin Sahihul Bukhari sai shugaba alayhi salatu wasalam yake cewa wato ajiballahu min imri'in min rijalin yadkhuluna aljannata bi salasila. Allah yana jinjina ga waɗansu mazajen da ba sa shiga aljanna sai da sasari, sai ya sa sarƙoƙi da ƙarfi ake fusga su a danna su cikin aljanna. A sai ku shiga, sai ba masu ga aljannan nan ku shiga. Sai ce Ubangiji, ai ba haka muke da kai ba, ai bautar da muke a gare ka, biye da muke maka, ba mu ta idan ka ba mu aljanna ka ba, mu dan kai muke abin da muke, kai kaɗai muke so.
Kai kaɗai muke so. Saboda haka idan yau kuma ka ce mu shiga aljanna, to kenan aljanna ce sakamakon soyayya da muke maka. Ai mu abin da muka yi ɗin nan a zatin ka mun yi shi ne dan kai, ba dan kwaɗin aljanna ka ba, ba kuma dan tsoron wutar ka ba, a dan kai muka yi. Ko in dai ka yarda abin da muka yi dan kai muka yi, to shigar da mu wutar ba. Shi ne shugaba yake cewa Ubangiji yana jinjinawa waɗansu mazajen da za a shigar da su aljanna da sarƙoƙi. Saboda haka wayannan idan sun taru, sun taru, sun taru, eh? Yan aljanna ne an ce shiga, sun ce ba za su shiga ba, su ba haka aka yi da su ba. Sai Allah ya ce to na ji, amma dai ku sa, sai da mala'iku ku sa mun sarƙa ku ja su haka ku danna su cikin wuta. Haka za a danna su cikin wutar. Ina na jin Sahih Bukhari. Eh, an gani ko? Akwai waɗannan mazajen su ne ake cewa in zakartuka la abi zalika jannatan wala attaqina na fa anta muradu. Duk abin da kuka ji iyayen nan namu a sada sufiya suna faɗa, to kai karke tsaurin kai, sun fi ka sanin alqur'ani, sun fi ka sanin hadisi. In kana da hankali zo kwantar da kai, ce ne a gaya maka me ma'ana abu kaza, za a baka shi alqur'ani, za a baka shi hadisi. Sun fi ka sanin, sun suka koya maka, suka koya wanda ya koya wanda ya koya wanda ya koya wanda ya koya maka. Ko ba dan su wadata ne baka musulunci ba ka san shi ba. Rana ita yau karatun namu na hadisin ya faɗo kan maganar bandiri da amfasu. Kada wanda ya maka rana ita yau. Za ku ji bandirin da amfasu a cikin hadisi, a cikin alƙur'ani. In Allah ya kai mu rana ita yau. Amin ya rabbi. Amin. Na'am.
ورجل كان عنده جارية وضيعة فأدبها فأحسن أدبها.
Mutum na biyu wanda yake da lada biyu shine mutumin da ya zama ina da wato budurwa kyakkyawa, ya kyautata tarbiyyantar da ita, sannan kuma ya yanta ta,
ثم اعتقها ثم تزوجها.
sannan ya yanta ta, sannan ya aure ta.
يبتغي بذلك وجه الله.
Yana mai neman yadda Allah da wannan abin da ya yi. Baiwa kyakkyawa, ya mata tarbiyya, ya kyautata tarbiyyarta, sannan ya yanta ta, sannan ya aure ta. Wannan yana da lada biyu.
وذلك يؤتى أجره مرتين.
Wannan za ba shi ladansa sau biyu.
ورجل آمن بالكتاب الأول.
Da mutumin da ya sa'a ya zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana riƙe da addinin Nasaranci ko kuma addinin Yahudanci, da manzon Allah ya bayyana kuma sai ba da gaskiya da shi, ba za a ba shi lada biyu, ladan wannan addinin da ya riko da shi a baya da kuma addinin manzon Allah wanda ya shafe dukkanin addinai lokacin zuwansa.
ثم جاء الكتاب الآخر فآمن به فذلك يؤتى أجره مرتين.
Ya ba da gaskiya da Attaura kafin zuwan Alkur'ani, sannan ya dace a zamanin su kuma Alkur'ani ya zo, ko kuma yana mai imani da Injila yana Kirista, kuma ya sa ya samu Alkur'ani kuma ya ba da gaskiya da Alkur'ani, to shi ma yana da ladansa guda biyu.
رواه الخمسة.
Marwayatan biyar suka rasu wannan hadisi.
والله أعلى وأعلم.
Allah shine maɗauki, shine masani.
يجب الصداق بالوفاة أو بالدخول.
Sadaki yana wajaba, yana tabbata da mutuwa ko kuma da saduwa.
سئل ابن مسعود رضي الله عنه عن رجل تزوج امرأة ولم يفرض لها صداقا.
An tambayi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kan mutumin da ya auri mace amma bai ba ta sadaki ba, kuma bai tare ita ba har ya mutu.
ولم يدخل بها حتى مات.
Ya aure ta bai ba ta sadaki ba, bai kuma tare da ita ba, kuma sannan ya mutu ya bata.
وقال لها مثل صداق نسائها لا وقص ولا شطط.
Sai Abdullahi bin Abbas bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce tana da sadaki irin sadaqul misli, sadakin tamka. Babu daɗi babu rage, sadakin tamka. An san sadakin tamka? Wato za a duba matar da ta samu kanta a wannan halin. Mijinta ya ce zai ba ta sadaki, amma bai ba ta ba, kuma ya tare da ita, kuma ya mutu ya bata, bai ba ta sadakin ba. To sai a ba ta sadakin tamka. Sadakin tamka shine sai a duba irin yadda zubinta yake.
A ga idan za a ba da sadakin mace irin wannan, nawa za a bayar? To irin wannan sadakin sai a bata. Shine sadaqul mithli. Eh.
ولها الميراث وعليها العدة.
La waksa wala sharaba. Ba daɗi ba rage. Lokaci waksu, naqasu, shabab, ziyadatu. Na.
ولها الميراث وعليها العدة.
Kuma tana da gado, kuma za ta idda ga wannan mamaci.
وقام معقل بإسناد الأشجعي فقال:
To nan da nan sai ga Sayyidina Ma'aqilu sai ya miƙe, sai yake cewa:
قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بروع بنت واشق مثل الذي قضيت.
Yace ya bani Mas'udin, ina so in maka albashir da cewa irin wannan hukuncin da kai na cewa matar da aka aure ta miji ya mutu ya bata, bayan ya tare da ita bai ba ta sadaki ba, aka ce za a ba ta sadakin tamka. Sai wannan sahabi Maƙilu sai ce irin wannan hukuncin da kai dan Mas'udu, irin wannan hukuncin manzo Allah ma ya wannan hukuncin. Saboda haka fa fariha biha. Ibn Mas'ud sai ji daɗi cewa gashi na ijtihadi dai hukunci na wannan hukunci ne ba san manzo Allah ya irinsa ba. Sai gashi ashe akwai sahabin da yana riƙe da cewa manzo Allah ma ya yi irin wannan hukunci. Eh, saboda haka sai ji daɗi ya yi hukuncin da ya dace da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
رواه أصحاب السنن.
Ashabu sunan suka rawaito shi.
عن بصرة بن أكمر الأنصاري رضي الله عنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم:
Shi kuma wannan daga Basaratu dan Akthama al-Ansari, Allah ya kare da gare shi. Shi lallai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce
أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم:
ya faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam.
تزوجت امرأة بكرا في سترها.
Yace na aure wata mace wadda ke budurwa ce a cikin zubinta, a ƙira ta kai an ganta za a ganta budurwa ce.
فدخلت عليها فإذا هي هدى.
Amma lokacin da ta san masaduwa da ita sai ya ga cewa kuma mai ciki ce. Shi kuma ya aure ta akan cewa bazawara ce.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لها الصداق بما استحللت من فرجها.
Sai shugaba alaihi salatu wasalam ya ce to tana da sadaki saboda mai saboda abin da ka halatta na farjinta, saboda ka sai an ba ta sadaki.
والولد عبد لك.
Shi kuma ɗan in aka haife shi to ya zama wato abin tarbiyyar ka ne, abin ba bawa wani nan abu da ba tana nufin wani bawa ba. Abin tarbiyyar ka ne, yanda za ka tarbiyyanci bawanka haka za ka tarbiyyanci wannan abin da ta yi ba. Saboda ɗan zina ba bawa ba ne, ɗan zina ba bawa ba ne, ɗa ne mai ‘yanci, kawai za a dangata shi zuwa uwarsa ne, amma ba bawa ba ne. Eh, haka wannan abin da ta haifa kai za ka tarbiyyance shi, ka kyautata mai tarbiyya irin yadda za ka yi tarbiyyar bawanka, shi ake nufi a nan. Eh, amin.
فإذا ولدت فاجلدها.
Idan kuma ta haife sai ke mata bulala,
أو فاجلدوها.
ko kuma ku mata bulala ko kuma ku mata haddi.
رواه أبو داود.
Imam Abu Dawud ya rawaito wannan.
نسأل الله الستر والتوفيق.
Allah muna roƙonka ba mu sutura game da rufin asiri a duniya da lahira, kuma ka dacar da mu ya Ubangiji.
والله أعلى وأعلم.
Wallahu a'la wa a'lam. Mu karasa saura ɗaya.
الجهاد.
Kayan ɗaki. Ya kayan ɗaki ke a gurin ma'aikin Allah? Haka manzon Allah yake shirya kayan ɗaki. In za ka aurar da ya sai ka shirya gado. Wasu gadajen ma an ce habi ake ko? In ɗakuna biyu ne sai kai gado biyu, idan uku ne sai ka yi uku. To manzo Allah haka yi wa na faɗi matu wadda tafi kowa, sai ka yi kujeru saiti saiti, ya ake cewa da su royal ko? Sai ka yi royal kujeru, sai ka cika ɗaki da dardumai, sannan kuma abin da ake cewa har da gara ko ba gara ce ne ake ga kuma a kuma kaiwa da gara da wane ne da wannan bidiyoyin da ake ce sai mu ji yaya manzon Allah ya nasa kayan ɗaki.
عنه قال:
Daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce.
جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمة في خميل وقربة ووسادة.
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Sayyidatuna Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, kayan ɗaki. Amma kayan ɗakin nan me da menene? Na farko sai ce fi khamilin, katifa ce guda ɗaya. Wa qirbatin, da jaka wadda ake ci mata salka ta ruwa da ake yin talfatar akuya, abinda za a zuba ruwa a ciki. Ko? Katifa ce guda ɗaya, kun ji ba magana gado ma, ko ƙwaya ɗaya gado babu. Katifa ce guda ɗaya, da kuma ƙirba, ƙirba kuma salka, motar ba firinji ba, ko abin nan salka ce ta ruwa. Fatar akuya ce ake zara naman, a ta horanta ana zuba ruwa, ana zubarwa, ana zuba, ana zubarwa, har sai ya daina wari, sannan a dinga zuba ruwa yana sanyi ana sha a ciki. Wa wisadatin, da katifa wa ɗaya tal, ita kuma katifa mai a ciki hashiyu ha idhiru. A cikin katifar abin da aka yi mata a auduga da shi, abin nan ne kyamare ne, ciyawa ce. In ka saka yi mata kusun kusun tana ka bacci. Shi kenan kayan ɗakin na faɗi wato. Wadda Allah bai irinta ba, bai yi kamata ba a duniya da lahira. An gani? Shi kenan kayan ɗaki ku karatun fa ya ƙare yanzu. Saboda haka mu al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam na wannan zamanin, mu ne muka tsananta wa kanmu, saboda haka Allah ya tsananta mana. Mun tsananta wa kanmu, da haka Allah ya tsananta mana. Mun mai da kanmu ‘yan mutanen Annabi Musa alaihi salatu wasalam da suka yi abin da suka yi, suka ce suna so a bayyana masa wanda ya kashe kai, aka ce idhahu baqara, sai koma ma launuha, ma sinuha, ma kaza, ma kaza, ma kaza, suka tai sun matsa wa kansu, Allah ya matsa musu. Manzo Allah ya ce tun a karan farkon nan da aka ce da su izbahu baqara, ku je ku yanka saniya, da sun kamo kowace irin saniya sun yanka da shi kenan abin da suke so za a yi musu. Amma sun matsa wa kansu, don haka Allah ya matsa musu. Sai da suka samo saniyar da take safra faƙin launuha, aka feɗe ta, aka tale fatar, aka cika fatan nan da gwalagwalai. Miliyan nawa kenan yanzu? Miliyoyi ne. To tun farko da aka ce ku yanka saniya, da sun kama kowace sun yanka, shikenan abin da suke so zai faru. Suka matsa kansu, Allah ya matsa musu. Ta abin da yake faruwa kenan. An ɗauko bidiyoyin da ba su da asali, ba su da tushe, ana ta matsawa kai da su. Saboda haka auren ma ya gagara. Akan kayan ɗaki aure nawa ne ya mutu? Aure nawa ne ake sa ranar za a auren? A zo lokaci a ɗaga, isa ke a kuma ɗagawa, daga nan auren shiriri ce akan a ɗora kai abin da Allah bai ɗora ba. To ga dai iya kayan ɗakin ‘yar manzon Allah. Hamilin, irba, wisada, hashiwa idkhir, su kenan guda uku. Katifa, wisada, abin nan matashi, katifa, motar ruwa, shi ya kai ta. Na rasa ta ina za a bullo wannan karatu. Daga malamai za a faro, ko daga sarakuna, ko daga 'yan siyasa? To komai karatunka in ka ce kana so ka jarraba, in kana so ka gwada, sai kuma abin ya zama wani abu. In ka ce kana so ka kai ɗin da katifar da ɗan kwaleji guda ɗaya da matashin guda ɗaya, me za a yi, me zai biyo baya? Ta ina za a fara? Sai a je a yi nazari mu ga ta ina ya kamata mu faro kuma. Allah ka laɗafa mana. Alhamdulillah. Amin. Na'am.
Shi ne ga Muhammad Lamin wanda na ce za mu zo da shi.
To.
Na Cote.